Idan yau ne farkon zuwanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga wannan channel ɗin mai suna AJY Media Da'awa, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa sabon wa'azi ko sabon video, YouTube za su baku alama gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. Sannan ka manta ku yi mana liking idan ba ku yi liking ga wannan video ba. Sannan ku daure ku yi tura wa 'yan uwa saboda su ma su amfana da wannan ilimin da malamai suke bayarwa a wannan tashar tamu ta AJY Media Da'awa. Muna godiya. Yanzu za mu haɗa ku da shirin mu na yau insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba.
Gaba da tarihin Imam Malik kamar yadda zuwa cikin littafin Siyaru A'lamin Nubala, muna darasi na 34. Harmalatu haddasa ibn Wahab sami'tu Malikan yaqulu laysa hazal jadalu min ad-din bi shay'in. Yace jayayyar da ake ta yi ɗin ai ta jayayya, ai ta musu, ya ce ba cikin addini. In ana jayayya da musu to dole rashin gaskiya zai shigo, son zuciya zai shigo. Wasamitu yaqulu qultu li amiril mu'minin fi man yatakallamu fi hadhihi al-masail al-mu'dila, game da masu yin magana akan mas'aloli masu rikici, alkalamu fiha ya amiral mu'minin yursul baghdha. Yace magana cikin irin waɗannan yana haifar da gaba. Salamatu bin Shabib haddathana Abdul Razzaq sami'tu Sufyana wa ibn Jurayj wa Malik wa ibn Uyayna kullahum yaqulun, duka suna cewa al-imanu qawlun wa amalun yazidu wa yanqus. Imani faɗa ne da aiki kuma yana ƙaruwa yana raguwa, faɗar zuci da aikin zuci da aikin fili. Qala Makhlad bin Khidash sa'altu Malikan an shidiranji, na tambayi Malik game da ludo, a haƙun huwa a ji ai ludo? Fa qala la, ita a'a. Alafa ma za ba da haƙi illa dala, abin da ba gaskiya ba ya bata ne, yana ga akwai bata lokaci. In mala'ika ya same ka kana abin da ba shi aka saka ba, akalla dai ai kaga ba daɗi. A ce yana tsakar kaza ya mutu, ƙara a ce kana sallah ko kana salati ko ka je kasuwa ko kana sana'a ko kana karatu ko ka da karatun ko za ka karatun, ya zama dai ƙarshen dai ka yi shi akan wani abu mai kyau, da inda zai fito da inda ya dosa ya zama duk abu mai kyau ne. Yadda ko mutuwa ta same shi a hanya za a ce Allah sarki, bayan an tashi karatu ko zai shi karatu ko za shi kasuwa ko ya dawo ko za shi masallaci ko ya dawo ko yana sallah ko yana karatun Qur'ani ko ya tafi ziyara, na'am, ko ya tafi nemo iyalansa abinci, sai ka ji an ce ai ya mutu akan abu kaza. Allah ya tsare mu, ya ba mu kyakkyawar rayuwa, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, sa mu gama da duniya lafiya. Alabun Wahabin hajjatu sana 148 wa mi'a, ya ce na yi hajji a shekara ta 148. Wasa'ihun yasihu, sai kuma ga wani mai shela yana shela, la yuftin nasa illa Malik bin Anas wa ibn al-Majishuni. Kada a yadda kowa ya fatawa, a daina karɓar fatawa daga kowa, daga Imam Malik sai Ibn Majish, su ne kawai za su yi fatawa. Ibn Wahab ya ce an Malik qala balagani annahu ma zahada ahadun fid dunya wattaqa illa nataqa bil hikmati. Yace labari ya iso min babu mutumin da zai nuna gudun duniya kuma ya ji tsoron Allah sai Allah ya sa hikima akan bakinsa. Inda cikin garke, barnar da za su wa garken nan bai kai san duniya da san ɗaukaka ba barnar da za su yi maka a cikin addininka. In baka san wannan misalin ba, ka tambayi ga garke ya take yi. Ita fa iya ba iya abin da za ta ci za ta kashe ba, sai sun kashe garken gaba ɗaya sun gaba abin da yake motsi, sannan su ci abin da za su ci su fita. Kuma ba za su iya cinyewa duka ba, amma duk wani abu mai rai sai sun faffasa shi, fasa cikin waccan, yaga waccan, karya waccan, sai ta kace-kace da garken. To irin wannan misalin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba cewa in ka sako son duniya a cikin zuciyarka, ka sako son ɗaukaka da son aji kai waye a cikin addininka, to ɓarnar da zai wa addinin naka bai kai ɓarnar da kurayen can za su yi a cikin garke ba. Ibn Haba Malikin qala inna ar-rajula idza zahaba yamdahu. Imam Malik ya ce duk mutumin da yake yawan yaban kansa da ziga kansa da kare kansa sai kwarjininsa ya zube. Yasa na Aisha Allah ya kara mata yadda tace man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi nafsihi qat, an idan an taba ka sai Allah ya fushi.
Idan aka taɓa ka kai fushi, sai Allah ya ƙyale ka da kanka. Za ga mafi yawa mutane kowa so yake kare kansa, ni ne ba ni ba ne, ni ne ba ni ba ne. In kai ne kai ne, in ba kai ba ne ba kai ba ne kawai. Sai an je gaban Allah, na gaba ka ga ya dawo baya, na baya ka ga ya koma gaba. Ba kuma abin da zai kai ka gaba irin ikhlasi, ba abin da zai dawo da kai baya irin rashin ikhlasi. To shi yasa kan mutum ya dinga tashin hankalinsa akan abubuwan duniya, ba wasu abubuwa ba ne masu damuwa. Ya kai tunanin in ka tsaya gaban Allah za ka wuce. Akwai wani hadisi da Abu Hurairah duk sanda ya karanta shi sai ya suma, saboda an ce an je lahira wanda za a fara tsaye da su a gaban Allah da malami da wanda ya jihadi. Allah, na yi ilimi kuma na yaɗa ilimi kuma na yi ilimin nan dan kai. Sai Allah ce a ƙarya kake, ni na san niyyarka, ba dan ni kai ba, ba dan ni ka yaɗa ba, ka yi ne don malamai, don a ce duk garin nan ba malami kamar ka. Wannan kake, wannan yaban kake so. Yasa duk abin da zai taɓa yaban sai kai fushi. Za a taɓa maka wannan abin da jama'a suke cewa kai ne, kai fushi. Ya ce to ƙarya kake, mala'iku su ce ƙarya ce, to wuce da shi wuta. Sai a zo da kuma wanda ya biya ka kashe mutane, yana Allahu akbar, kaifa ce Allah na yi jihadi fi kai ce a ƙarya kake, don a ce maka jarumi ne, ko kuke taimakon addini ko ne jarumai. Abinda kake so ka ji daga mutane, in ma baka ji wannan kalma ba sai kai fushi. Abin da ya kawo aiki kaza, in ma ba faɗi haka ba, da za a zo a saka a lamba ta biyu ko ta uku sai duk ranka ya ɓaci. Wani ya zo ya manta a cikin taro da kai sai tsallake bai ambace ka ba, sai ka ji kamar za ka tashi kana ɗage a hango ka, kamar wannan taro a ce sunana bai fito ba, kana ɗage a hango ka, yawa yawa na manta jama'a, da Allah ya haƙuri, da Allah na manta na tsallake wani. In mutum ya bari wannan san a san shi ɗin, san ya fito ɗin, shi Allah ya kasa bayan sa biyu, akwai wanda shi yake fito da su ko sun nemi su ɓuya. In Allah ya saka cin wanda suka fito sai ba yadda za ka yi, in ya saka cin wanda suka ɓuya kuma sai ka ɓuya. Shi yasa wata rana kai Allah wato wani mutum ya zo ya wuce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan duk yarinyar da ya nemi aure a garin nan za a bashi, wa in qala an yusma'a. Sai Annabi ya shiru. Wa in shafa an shafa. Sai Annabi ya shiru. Sai wani ya zo zai wuce shi kuma sai ce wannan ba suka ce a wannan ina, wannan ba wanda zai nemi aure ya bashi. In wannan yana magana ba wanda ma zai tsaya ya ji shi, sannan kuma in ya je nema alfarma ba wanda zai masa. To a nan Annabi ya ta'aliki alaihi salatu wassalam, sai ya ce to wannan guda ɗayan, wannan na ƙarshen ya fi wancan cikin duniya gaba ɗaya a wajen Allah. Cikin duniya fa yanzu nawa muke da shi? Yanzu muna da mutum kusan biliyan 8 a duniya da 'yan kai, amma inda suke zaune bai kai ɗaya misa miliyan na faɗin duniyar ba. To Annabi alaihi salatu wasallam ya ce sai an ɗauko irin wancan na farkon da kuke zigawa, sai an ɗauko irinsa an cika duniya fam da shi, sannan bai kai guda ɗayan wannan ba. Ka san mata in ba Allah ya tsira da mu ba wanda zai tsira fa. Wallahi sai dai kawai mu kamun kafa da rahama Allah da jin kansa da tausayinsa ya sa mu wuce kawai. Mun ga abin da ya faɗa musu. Yace wani rubba ash'asa akbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. Akwai wanda zai zo ƙofar gidanka gan shi butu butu, ka kai mai kaka, Alhaji na zo, malam na zo ne fata, don Allah ta dan jira, ko Alhaji na zo ne taimako, da Allah dan jira. Ka san waye a wajen Allah ba. Kai kawai abin da ka kalla rigarsa ta yi dauɗa ko kuma tsohuwa ce, kansa ya yi butu-butu, ba shi da kum ɗin tajewa, bai sha gizina da kazawa. Kai wannan zahirin kake kallo. Amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da zai rantse kai fari ne, wallahi sai ka koma farin. In ya rantse kai baki ne, ko da fari da kai sai ka koma baki. Law aqsama ala Allah la barra. Suna nan a ɓoye a cikin mutane. Shi yasa duk yadda kaga mutum kai mu'amala mai kyau da shi, baka san waye ba. To shi yasa Imam Malik ya ce Iza an inna ar-rajula idza zahaba yamdahu nafsahu. حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن مالك قال التوقيت في المسح بدعة. Shi bai ga hadisin nan ba, shi yasa ya ce at-tawqitu, amma tawqitin ya zo a hadisi kuma cewa mazaunin gida awa 24, matafiyi kuma awa 72 in ka yi masu alal khuffain. To Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu.